Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu so kashi na huɗu. Yaya Sharif, please ka sa AC, zafi. Ta magana ne tamkar za ta fasa kuka. Dan da gaske zafi ne ya taso mata lokaci guda. Har wani dim kan take mata. Ta ƙasan ido ya harare ta, sai dai bai ce komai ba. Ya ɗauka remote ɗin AC ɗin da ke a desk ɗin office ɗin nasa ya kunna ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke cike da jin daɗin jin yadda sanyin ya wani buso mata da faɗin, "Alhamdulillahi. Abi Allah, da kamar ana dafa min fatar jikina fa." Yar dariya Abi yayi yana mai girgiza kansa da kallon Sharif da ke ƙoƙarin buɗe wajen da yake gudanar da duk ayyukansa na zane. Babu mai shiga wajen sai shi kaɗai. Sai ko Farhan da Khalil ne da yakan ba ma dama a wasu lokutan, su kuma engineers ne. Dan kamfani ɗin nasu aikin su kenan. Mai buƙatar zane a masa, idan da gini duk a haɗa. Kai dai kawai ka ajiye kuɗi ne ka ga biyan buƙata. Babana, ka ji fa wani shirme, dama zafi na dafa fata ne. Murmushi ɗan yi cikin sanyin muryarsa da shafa kansa ya ce, "Abi, akwai zafin ne ai." Ok, ka goya bayan ta kenan ko dai kawai. Murmushi ya sake saki mai faɗi fiye da na ɗazun, sai dai bai ce komai ba. Sai ma ɗan hararar Anam da ta saki baki tana kallon sa ganin murmushi a fuskar sa. Ita ko Gezau kallonsa take kamar ta samu hoton bango. Fuska ya ɗan tsuke da ɗauke kansa daga saitinta, ita ma sai ta janye tana taɓe baki. Tare da Abi suka shiga, yayin da gaba ɗaya hankalin Anam ke ga littafin da ta ɗauka mai tambari kamfanin nasu, da alama samples ɗin ayyukansu ne a wajen. Ko da ta ji shigewar tasu bata mai da hankalin kansu ba. Ta jima tana kalle-kalle, wasu su burge ta, wasu ta taɓe baki, har ta fara hamma sai kawai ta zame ta kwanta a kujerar. Sun jima a ciki yana nuna ma Abi abubuwa yanda yake ta faman bayani da murmushi, sai ka rantse ba shi ba ne ba. Dan har dariya suke tare da Abi. Kiran sallar la'asar ne ya fiddo su. Hakan ya yi daidai da shigowar ɗaya daga cikin ma'aikata ofis ɗin, sannan kuma daidai da farkawar Anam da ta sha barci hankali kwance, sanyin AC ya gama ratsa ta. Shigowar ma'aikacin mai suna Abid ta zo masa a bazata, da hankalinsa gaba ɗaya na kan system ɗin gabansa, sai sallamarsa da buɗe ƙofa ne a lokaci guda suka shiga kunnensa. Da sauri ya ɗago idanunsa ba tare da ya amsa sallamar Abid ɗin ba, ya kai dubansa gare ta. Anam da bata san me ke da faruwa ba, duk da ita ma ta ji sallamar, ta yunƙurin miƙewa tana laluben bel ɗinta da nufin ɗan lulluɓa ma jikinta. Abi ya riga ya shige toilet ɗin cikin ofis ɗin ɗaura alwala tun kan sallamar Abid. "You are very stupid. Za ka shigo min kai tsaye?" A inda ya ma Abid tsawar da jefa mata rigar suit ɗinsa da ke a jikin hanger, ba shi Abid ɗin ba, hatta ita sai da ta zabura. Da sauri ta ɗane kujerar baki ɗaya ta ƙudundune kanta don san ba ta ƙaunar tsawa a rayuwarta. Cikin rufewar ido da manta Abi na a ofis ɗin ya sake daka ma Abid tsawa da ci gaba da masa masifa. Shi dai ya ƙasa da kansa don bai san laifinsa ba a nan har yanzu. Tunda ya san ya yi sallama ya kuma yi knocking. "Get out!" Ya sake faɗa a tsawace. Da sauri Abid ya bayar da rufe ƙofar. A fusace ya maida dubansa ga Anam da ke leƙo su ta cikin rigarsa. Ya watsa mata wata uwar harara cikin gargaɗi mai kaushi. "Idan zai ƙara fitowa da wannan 'yan iskan kayan sai na kashe fuskar ki da marukan da ba za ta gani ba. Stupid girl. An faɗa miki nan muna buƙatar su ne?" Baki ta tura gaba duk da ta mugun tsorata da yanayinsa. "To ni yaya wannan duk su ne kayana ai, kuma ni su na iya sa." Ganin yayin ƙuro zai tashi ta miƙe da sauri ta koma bayan kujera, fuska a kwaɓe. Kwafa ya da sake watsa mata harara. Abi da ke tsaye daga bakin ƙofa yana kallon su tun ɗazu ba su lura da shi ba ya murmushi, domin kuwa wasu abubuwa masu ban mamaki ya hango a cikin ƙwayar idon ɗan nasa. Ya girgiza kai kawai da ƙarasowa ciki, sai lokacin Sharif ya lura da shi. Ƙasa ya da kansa don shi gaba ɗaya ya mamanta da Abi na a ofis ɗin. Miƙewa ya sumsum ya nufi toilet ba tare da ya yarda sun haɗa ido da Abi ba. Shi ma bai ce masa komai ba, sai bin sa da kallo kawai. Anam da ke a laɓe sai da ta ga ya shige sannan ta fito. Cikin taɓe fuska ta ƙaraso inda Abi yake tana faɗin, "Abi, Allah ya Sharif bai da kirkin. Yana ma staff ɗinsu ihu bai masa komai ba kuma." Nan ma murmushi kawai Abi ya bai ce komai ba. Za ta ƙara magana ya Sharif ɗin ya fito, ta yi saurin komawa bayan Abi ta ɓuya, sai dai hakan bai hana ta ganin hararar da ya watso mata ba. Washe gari sai Abi kuwa suka waye gari da shirin kai kuɗin auren ya Sharif, wanda dama yana ɗaya daga cikin dalilin sa na zuwa Najeriya. Nan da ta Anam ne kawai turo ta zai, tunda ya san akwai mai iya mata komai ai. Ita dai Anam bata san me ke faruwa ba ma, dan ta jima bata tashi a barcin safe ba, kasancewar daren jiya tunda aka ɗauke wuta ta kasa komawa bacci saboda zafi. Duk da kuwa mom ta kawo mata fan ta kunna mata saboda tsaki.
Tsaki da ta dinga zuba masu Husna kamar wata dangin tsaka. Sai dai kuma fahimtar iya gaskiyarta ne yasa Ikram zuwa ta faɗo wa mom ɗin. Ganin akwatuna har set uku a falon mom masu shegen kyawu da tarin kayan sa rana ya sa ta tambayar ya Khalil, first born ɗin mom. Shi ma dai saurayi ne zangarere da shi da yana shekara ta 26 a duniya. Khalil kyakkyawa ne shi ma kuma nutsatse, sai dai akwai tsare gida da rashin son raini, har ma ya fi Sharif zafi. Dan shi Sharif in har baka shiga gonarsa ba, babu ruwansa da kai, sannan yana da sakewa da jama'a fiye da Khalil. Shi ne na uku a haihuwa a gidan. Dan sanda mom ta auri Abba, haihuwar momi biyu ne, daga Sharif sai Mahir da take goyo. Duk da Sharif ya ba ma Khalil shekaru sosai, hakan bai hana ƙaunar juna shiga tsakaninsu ba. Dan tun da ya dawo daga Indonesia ba shi da wani aboki a gidan kamar Khalil. Da taimakonsa ya san wajaje da yawa da ya manta. Sannan tun a baya idan ya zo hutu dama shine abokin yawonsa, saboda natsuwar yaron na burge sa. Ya fi Mahir hankali sosai da sanin ciwon kansa, da yana da himma da ƙwazon nema, duk da ko maganar aure ma baya yi. Duk ɗaurewar Khalil suna ɗan shiri da Anam, sai dai ita ma ba wani sake mata yake ba, dan muskilanci a jininsa yake. Kamar ba zai tanka mata ba, yana ta aikin danna wayarsa, sai kuma ya kalle ta. Kayan auren yaya Sharif ne. Yami, dama aure zai yi? A yanda ta maganar ya tilasta shi sake dubanta da kyau. Haka kawai ya ji dariya ta taho masa, amma sai ya gimtse. Kina da matsala da auren nasa ne, Granny? Da haka yake kiranta mafi yawan lokaci. Ku ci Khalil ɗin nan da wani magana. Ni ina ruwana da wani aurensa da har zai zame min wani damuwa? Ai sai dai ne murna zai tafi can ya bar mu mu huta. Matar ta kwashi baƙin hal. Jin ta gagara ƙarasawa ya sa Khalil fashewa da dariya. Dan dama dai tun ɗazun ya lura da Sharif da ya fito daga bedroom ɗin mom. Ita kuma sam Allah bai sa ta lura ba sai yanzu da yake ƙoƙarin baro corridor ɗin baki ɗaya. Dan dama kamar ya ɗan tsaya ne yana sauraron su. Amma a zahiri waya yake dannawa, duk da ba inda take yayo ba, da gudu ta afka ɗakin barcin su har da murzaki. Shi ko dama da ba inda take yayo ba, harara kawai ya watsa ma Khalil da faɗin, "Dalla tashi mu je ka zauna, kana abu kamar wani yaro." Har yanzu dai dariya ƙunshe a bakin Khalil ya miƙe. Idonsa na duban ƙofar da Anam ta shige. Suna ƙoƙarin fitowa ce, "Allah my best, my best, yarinyar nan fa san ba ta da wayo har yanzu. A hakan wai kuma ta kammala karatu. Bayan rashin wayon 'yan fari a jikinta har da taɓara ma na ganin ita kaɗai ce a gaban su mami. Jiya fa har da kuka ta dinga yi masu mom wai zafi, sai da aka kawo mata fan aka kunna mata. Mom ɗin ce ta biye mata." Ya faɗa cikin halin ko in kula. Shi dai Khalil ma ya ce gara dai da aka kunna mata don bata saba da zafin nan ba ne ba namu. Su da suke fama da dusar ƙanƙara ma wani lokacin ma dan tsabar sanyi kaga ko ta zo nan dole ta shiga wani yanayi, dan Kano ma oga ce ta zafi. Komai bai ƙara cewa ba ya gaba, Khalil ya bisa. Kasancewar da mom da anti amarya sai wata ƙanwar momi da yayarta za a je yasa a nan makale ma mom sai ta je. Mom bata hana ta ba dan ita tana da sauƙin kai sosai. Shi yasa suke zaune lafiya da momi tsawon shekaru. Duk da dai ita ma momi ɗin ba wai tana da faɗa ba ne ko rikici. Kawai dai ta tsani mami ne saboda tun farko akan hakan gwaggo ta gina ta. Ta riga ta nuna mata shi abi ɗan uba ne a cikinsu. Daddy duk da kuwa ba ita ce ta haife su ba, sai kuma ta kasance mace mai son komai a ce ita ce sama da kowa. Sannan a wajenta ake neman komai, a ganinta dai ba zai ita matar farko a gidan ba, sannan mijinta shine babba, a ce wata a matar ta fita. Fin da mami ta mata kuma ya ƙara ƙiyayyar. Ita ko mom Abba bai kai daddy ba gaskiya. Sai dai ma na waje ba zai taɓa fahimta ba, kasancewar ana ganin su kansu a haɗe a koda yaushe kuma suna gida ɗaya ne. Kasancewar matar da Sharif ɗin zai aura ɗiya ce ga Gwaggo Halima, ƙanwar daddy. Kuma mahaifinta yaya a wajen momi gawurtaccen ɗan siyasa mai muƙamin babba a jihar ta Kano. Gida ne katafare suka iso, komai ya ji na more rayuwa. Faɗuwa shine sunanta, ɗiya ga Alhaji Sadiq Dakata. Mahaifinta kamar yaya ne ga momi, dan da mahaifiyarsa da mahaifiyar momi da gwaggo duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Zumunci ne mai ƙarfi a tsakaninsu, don haka ita da gwaggo suka zaɓa ma Sharif Faduwa matsayin mata tun kan ya dawo gida Najeriya. Sun yi haka ne a cewar su don kar a biye tunanin ba sa auren Anam. Da farko dai Sharif bai mai da hankali ba, duk da bai ce baya son ta ba, sai da momi ta masa jan ido sannan ya ɗan ke kula Faɗuwa ɗin. Faɗuwa kyakkyawar yarinya ce gwargwado kuma 'yar gata, sannan kuma Celebrity a social media, musamman TikTok da Instagram har ma da Twitter. Idan zan zauna fayyace muku wace ce Faɗuwa, za mu cinye labarin ne a kanta. Ku je zuwa dai lokaci zai nuna muku ainihin Faɗuwa Sadiq Dakata. Sun samu tarba ta girma da girmamawa, inda babu kunya Faɗuwa ta fito tare da tarin ƙawayenta da suka cika gidan kallon kaya tun a gaban su mom ɗin. Yayin da su Abi ke can suna tattaunawa da su Alhaji Sadiq domin tsaida rana. Dama dai shi ne ya ce baya son aji a ta jika ka dawo, su haɗo komai rana ɗaya su kawo har sadaki, sai kawai a tsaida ranar ɗaurin aure. Su dai su mom wannan abu ya saka su jin lalle akwai gyara a lamarin wannan amarya, duk da kuwa 'yar gida ce, don sun san wasu a cikin halayenta, saboda kowa ya san 'ya'yan Gwaggo Halima ba su da kwaɓa. Har cikin rai suna jin tausayin Sharif ɗin, kasancewarsa bai wani cika zafi da yawan magana ba a mafi yawan lokuta, amma sauran 'yan uwan Momi da yake 'yan uwansu ne su ma sai ba su ci komai a lamarin ba. Dan kuwa dai ba su nuna a fuska ba, sai dai in sun bar ma ransu ne suna nuna normal ne a zahiri. Faduwa ta san labarin Anam a wajen Momi da Gwaggo da mahaifiyarta, sai dai bata san ta a zahiri ba sosai, saboda Gwaggo Halima ba shiga duk abin da ya shafi su Abi take ba. Ta sha jin sun zo ƙasar ta bi duk hanyar da ta mata ta toshe haɗuwarsu, sai idan wata fitinar suka shirya da su Gwaggo, shi ma ita kaɗai take zuwa babu 'ya'yanta. Hakan ya sa yaranta ba su wani san Abi ɗin ba ma balle 'yarsa. Shi ma kuma ba wani gama sanin 'ya'yanta ya ba, tunda bata bari su raɓe sa ba. Haka ya sa Faduwa bata nuna damuwarta da ganin Anam tare da su Mom ba, amma dai yanda Anam ɗin ta zama miskila a wajen tana kallon komai ya ɗan ja hankalin su Fadawa da ƙawayenta gare ta. Har ta kai babu kunya Faduwa na tambayar su, "Mom, ina suka samu Anam ɗin?" Murmushi kawai Mom ta da faɗin, "Ita ma ƙanwar ce." Daga haka ta tsuke bakinta duk da tambayar bin ƙoƙonto da ƙawayen Faɗuwa ke ci gaba da jefa musu Mom ɗin. Anti Amarya dama bata tanka ba, da ita bata da farin jini a gare su kasancewar ta kishiyar Momi. Har dai suka baro gidan, Faduwa da ƙawayenta ba su san matsayin Anam ba. Ita kuma ta miskile ko ruwa ma bata sha ba a gidan har suka taho. Gwaggo Halima ma duk da ta ga kamannin Abi a jikinta kuma ta san sun zo, bata tanka ta ba, bata nuna komai ba. A nan ma dai sai da suka ɗauko hanyar gida ta fara yi masu Mom mitar Faduwa da ƙawayenta masu shegen rawar kan tsiya da nuna wayewa. Murmushi kawai Mom da Anti suke yi, dan mota ɗaya suke su uku. ‘Yan uwan Mom ma na nasu su biyu. Bayan sun iso gida kowa ya ji ainihin watan bikin a bakin su Abi. Nan da watanni 2 sauran yaran gidan na ta murna, duk da wannan ba shine karon farko da za a yi biki ba. An yi bikin Rama da ke bima Khalil da Binta ƙanwar su Sharif da ke bima Mahir. Yanzu Aisha ce a layi kuma Sara Anam ce, dan watanni ta ba mu Anam ɗin kawai. Ita ce ɗiyar Momi ta biyar, daga ita sai autoci su twins. Ga Anam kan babu dalili ta wani tsume sai kallon su take da baki taɓe. Har bayan magariba ma babu fara'a tare da ita. Rashin walwalar tata ya sa ko da Aisha ta tambaye ta sai ta ce ba komai. Sai bayan magarib suna hira duk kusan yaran gidan a falon Anti Amarya. Gaba ɗaya hirar tasu ta ta'allaka ne akan shirin biki. Sai dai Anam ta ƙi ta ko tanka, sai faman game game take bugawa a waya. Sai dai kuma kunnenta duk yana a gare su ne. Jin sun ci gaba da damunta ta tashi zaune tana wani taɓe baki da hararar Nusaiba mai gwada rehearsal na rawar da za su yi wai a wajen dinner. Kun wani dage sai tsara event kuke bayan ma amaryar ma ko aji ba ta da shi. Lokaci ɗaya falon ya tsaye duk suka jiyo suna kallon ta. Husaina ta ɗan waro ido da ‘yar tsiwa ta ce, "Ai ko dai Anti Fadawa na da aji, ga ta kyakkyawa ‘yar babban gida, ba ma son jealous." Jealous? Ke? Husaina, da ni kike yi wai kowa ma? Ni Juwairiya ce zan yi jealous ɗin waccan farin ƙasan mai kama da ‘yar tallar kasuwa? Baki da hankali? A inda take maganar a fusace ya sa Husaina tsorata. Dan tsiwa take ji Anam kakarta ce a iyawa, amma shirin nata ba don tsoro ba ne ba kawai. Har da wanda idonta ya hango ya shigo falon ne ya sa ta shiru. Anam kam da sam bata ji ko sallamarsa ba, sai faman faɗa take da Sule Faduwa iya garsiyarta. Tsaki ta doka da fusgar tab ɗinta da ke hannun Hashim da nufin barin wajen. Karab idonta ya sauka a kansa, yana tsaye tamkar an dasa shi. Ya kafe ta da manyan idanunsa masu razana wanda ya shiga gonarsa. Sosai gabanta ya faɗi, amma da yake ‘yar gagiyar bata yarda aka ga gazawarta a fuska ba, sai ta ɗauke su cike da wani irin salo da kaɗa su kamar mai harara ta nufi hanyar kicin domin bi ta baya. Dan tana shakkar bi ta gabansa tunda a ƙofar falo yake tsaye. Duk da dai bai nuna ya ma ji abin da ta ce ɗin ba, hakan bai hana su Aisha ƙara nutsuwa ba.
Washe gari Abi ya yi shirin komawa, Anam ta zauna ta yi ta kuka, ita fa sai dai su koma tare. Ya san halinta akan Kafiya, bai yi da wasa ba, ya yi mata fata-fata. Sai Abba ne da Anti Amarya ke ta lallashinta da ya Khalil. Sharif kam duk da yana wajen ko tari bai yi ba. Ya ma ƙi nuna ya san abin da ake yi, sai da zai buɗe ma Abi baya zai shiga ne ya harare ta. Ƙasa ta da kanta ta sake fashewa da kuka. Dadi da ya ga hararar Sharif na ƙoƙarin shiga mazaunin direba ya dakatar da shi. Kaga, ku wuce da mamana ta rakiyar ita ma. Kansa ya dukar ƙasa, fuskarsa na sake tsukewa da satar kallon Momi. Murya a rusune ce, "Dadi, zan je wani waje ne fa bayan airport ɗin." Sai ku tafi tare da ita, ta ma huce kafin ku dawo gida. Sosai takaici ya sake lulluɓe sa, sai dai bai ce komai ba. Dadi da kansa ya buɗe gefensa ya saka ta, dan Abi baya ya shiga. Ko da suka bar gidan, shi da Abi ne kawai ke ta hirarsu. Ita ko ta tsit kamar bata a motar. Sai ajiyar zuciya take faman saukewa. Idanunta a lumshe, sanyin AC na ratsa ta. A airport ɗin ma Abi share ta yi har sai da aka fara shelar masu tafiya a jirgin da zai bi, sannan ya ɗan fara lallashinta da ƙara mata nasiha. Daurewa kawai take, amma ita dai ba ta ƙaunar zama a ƙasar ba tare da iyayenta ba. Da ƙyar ya ɓambare ta a jikinsa domin amsa kira. Tana ganin ya shige ta durƙushe a wajen. Takaici ya saka Sharif buɗe motarsa ya shigewarsa. Jin ya mata ki ne ya sa ta miƙewa da sauri don ta tabbatar kaɗan daga aikinsa ya wuce barta a wajen. Sun bar airport ɗin kaɗan kiran Momi ya shigo masa. Idonsa ya ɗan rumtse kafin ya kai hannu ya ɗaga. "Kana ina?" Ta faɗa tun kan yi sallama. "Momi, can gidan mana." Ya faɗa a tausashe. "What? Almustapha, kana da hankali kuwa? Da wannan yarinya kake nufi ka je? To ina mai tabbatar maka ma maza maza ka sako ta a Napep ta dawo gidan. Ko ranka ya ɓaci, ban san iskanci." Ɗan jim na sakanni 2 sai kuma ya ɗan saki murmushi. "Okay Momi, ba damuwa." Numfashi ta sauke a hankali da faɗin, "Yauwa, ko kai fa. Ba na son wannan karon na ji abin da bai min ba. Kaga dai yanzu akwai bambanci da da. Ka kula ka bi ta a yanda take so don Allah." Nan ma murmushin kawai ba tare da ya ce komai ba, sai dai har cikin kunnenta ta ji sa, don haka ta masa sallama ta katse kiran. Wayar ya ajiye, shi ma ya ci gaba da tuƙinsa a natse har suka iso. Da sauri ta waro idanu waje ganin inda suka zo. Ta dube sa, idanunta na yin ƙwalƙwal na tahowar kuka. "Yaya, ni dai ka kai ni gida, ba zan ji wannan gidan ba." Harara ya zuba mata ba tare da ya ce komai ba. Ya fakin a ƙofar gate ɗin, sanin abin da za ta yi nan gaba shine roƙonsa ko guduwa ya sa shi dubanta. "Haɗiye min wannan sili hawayen banzan kafin ne miki dukan mutuwa a wajen nan." Babu wasa a zancen nashi, don haka ta haɗiye sautin kukan, sai dai hawayen kam sun kasa tsayawa. Wayarsa da ta fara tsuwa ne ya ɗauka, ganin mai kiran ya sa shi ɗagawa da kai ta kunne. "Ina waje." Kawai ya faɗa tare da yanke wayar. Ko mintuna 5 ba su gama cika ba, Faduwa ta fito cikin yauƙi da yanga. Wando da riga ne a jikinta Pakistan ƙirar Egypt. Sosai kalar kayan ya fidda mata kyawunta, musamman yadda ƙaton gilashin da ta saka ya kusan mamaye rabin fuskar tata da haska farar fatar ta. A hankali Anam ta ja guntun tsoki da ɗan caɓe baki. Sarai Sharif ya ji ta, sai dai komai bai ce mata ba, har Faduwa ta kusa ƙarasowa gare su. "Fita ki koma baya." Yanda ya maganar a dake ba tare da ya kalle ta ba, ya sa ta juya ta kalle sa. "Are you deaf?" Maganar tasa ta yi daidai da isowar Faduwa jikin motar, tana ƙoƙarin buɗe gaban motar ta shiga, don ba ta zaton ganinsa da wani ba ma balle wata. Da sauri Faduwa ta ja baya saboda yadda Anam ta buɗe marfin a fusace. Saura kaɗan ta buge ta ma, Allah dai ya taƙaita abin. Ko kallon inda take Anam ba ta ba, ta yi ƙoƙarin barin wajen maimakon baya da ya faɗa mata ta koma, sai dai kuma Faduwa ta sha gabanta da sauri. "Ke, ke, dakata, ke ‘yar gidan uban wace ke a motar mijina?" Ba kowace Hausa Anam ke ganewa ba, don haka a yanzu ma bata fahimci furucin farko ba, hakan ya sa ta kasa haɗa ma'anarsa da na ƙarshe da kyau. Amma a yanda Faduwa ta yi maganar ta tabbata ba abu ne mai kyau ta faɗa ba. Wani banzan kallo ta watsa mata kawai da jan tsaki, ta ratse ta za ta sake barin wajen. Hannu Faduwa ta sa ta fusgo ta ta maida ta baya. A wani irin fusace, kasancewarta mutum mai saurin zuciya da son yanke hukunci, sai kawai ta ɗaga hannu da nufin zabga ma Anam ɗin mari. To masu saurare, a nan.